إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ci gaba da darasin da muka fara ne na maraba da watan Ramadana cikin darasin aƙida shekara ta 1442, wanda yau muna 7 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da 19 ga watan 4 shekara ta 2021. A yau insha Allah za mu fara karatun littafin nan na Alƙawa'idul Arba'a, wanda muka gabatar da muƙaddimansa ko muka gabatar da abin da littafin ya kunsa. Mawallafin littafin dai sananne ne, shine Muhammad bin Abdul Wahhab, kamar yadda aka sani, wanda da yawa daga cikin mutane suke jingina Ahlus Sunna gare shi, wanda wannan wani abu ne, nau'i ne ko na rashin sani ko wani abu, kamar yadda wani bawan Allah da ya zo garinmu haka yana da'awa ta wata firak wacce take batsina, so sai yake cewa ai shi Muhammad bin Abdul Wahhab ya lalace ne sakamakon karanta littafan Ibn Taymiyyah. Kaga wannan rashin sanin tarihi ne da rashin sanin ma ne wanda Ibn Taymiyyah ya zo tsakanin su ma kusan shekara 700. Ibn Taymiyyah aka fara halitta kafin ma a zo a halicci Muhammad bin Abdul Wahhab. Inna ma sai dai sun yi muwafaqa ne kan aqida guda, shine aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a, aqidan sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma haka annabawa suka tafi akai. To dan wannan da muwafaqar da suka yi shine sai suke ga rashin haka, kuma da rashin bincike da rashin sanin tarihi. Lalle wannan littafi na Alqawaidul Arba'a littafi ne mai matuƙar muhimmanci. Ahlus Sunna kuma suna goyon bayan a riƙa karantar da shi a wurare da dama na cikin abubuwa na addini. Ya kamata ma kamar yanzu a makarantar mu da shi ake farawa, sai a sa mutum ya haddace ta, saboda duk lokacin da ta faɗo ma zai iya karantar da ita. So muna ba da shawara yan uwa, wannan littafi kamar yadda muka turo PDF, in ba ku manta ba sai ku ɗauka sai kun haddace shi, wanda kuma ba su sai littafin ba su samu su sai littafin, yana da matuƙar muhimmanci gaskiya yan uwa. To wannan littafi, Muhammad bin Abdulwahab dai kamar yadda malamai suke magana, an haife shi ne a shekara ta 1015 haihuwansa. Shi kuma Ibn Taymiyyah kun ga an haife shi ne kusan 600 da wani abu ko 700. To kaga a wannan tsakanin su shekara ne da yawa, shekaru ne da yawa tsakanin su. Don haka Muhammad bin Abdulwahab yana kan irin aqidar da Muhammad Ibn Taymiyyah al-Harrani ya tafi akai, ba wai Muhammad Ibn Taymiyyah ne ya koya daga gare shi ba. Mu fahimci wannan. Sannan kuma haka Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a Ahmad bin Hanbal ya zo tun shekara kusan 200 da wani abu yake a duniya ko 300, so ire-iren wannan tsakanin wannan shekaru. Don haka Ahlus Sunnati akan abu a guda ɗaya suke tafiya, ba wai suna tafiya ba ne akan wani abubuwa mabambanta, wanda suka kauce ma aqidar Ahlus Sunna su ne suke wannan. To lallai sanin aqida abu ne mai matuƙar muhimmanci yan uwa, ya kamata mu san shi. Da wannan ne za mu fara karatun littafin insha Allah. Ba tare da jan dogon muqaddima ba, wasu bayanan za su fito a ciki. Malam ya buɗe littafinsa da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan haka ɗabi'a aka sani na Ahlus Sunnati wal Jama'a, sukan fara buɗe littafin su ne da bismillah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aika saƙo, sai ya rubuta ko ya sa a rubuta cewar Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammadin ila wane ra'isi kaza, kamar yadda ya zo a cikin kitab na farko ko babi na farko, kitabi na farko cikin Sahih Bukhari da aka aika sako ya ga Hirkal. Wannan kenan. Sannan haka Allah subhanahu wata'ala duk cikin littafansa ya fara ne da bismillah. Duk surar da zai buɗe sai fara da bismillah, in banda Suratul Bara'a. Koyi ne da Allah subhanahu wata'ala, koyi ne da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan kuma haka ake so. So amma kaman zaka gabatar da khutba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fara da innal hamdalillah, sai fara da yabo da godiya wa Allah subhanahu wata'ala. Dan haka wannan shine manufa na fara yi da bismillah.
So kuma sai malamai suke cewa ba a haɗa bismillah da kuma inna alhamdulillah, sannan ba a buɗewa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan dai wata fawaid ce jalil wanda ya kamata a ce mun kiyaye. Malam yake cewa as'alullah al-karim rabbal arshil azim an yatawallaka fid dunya wal akhirah, wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunta, wa an yaj'alaka mimman idha u'diya shakara, wa idha ibtuliya sabara, wa idha aznaba astaghfara, fa inna ha'ula'i thalatha unwanu sa'ada. Malam ya buɗe littafin shi da fare wa bayin Allah addu'a, wanda haka shine ɗalibai waɗanda aka san su da cewar farko sukan in sun je karatu malamai sukan fara yi musu addu'a. In suka yi musu addu'a, wannan suna taimaka musu ne don su samu su fahimci abin da yake saƙon, sai don su fahimci me saƙon. Kuma haka abubuwa za ka gani da dama a cikin abubuwa na addini wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a. Haka wajen karɓar zakka, in mutum ya bada zakka, sai Allah yake cewa khudh min amwalihim sadaqat, ka karɓi zakka daga hannunsu sannan ka yi musu addu'a, domin addu'anka tana zamto salama ce a gare su. Don haka abin da yake da akwai shine fiwa mutane addu'a, musamman khususan ɗaliban ilimi. So wannan yakan sauƙaƙa musu, yakan taimaka musu wajen su fahimci mai addini da kuma saƙon da aka iso da shi. Sai malam yake cewa as'alullah alkarim, ina roƙon Allah Ubangiji mai karamci, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, an ya tawallaka fi duniya wal akhirah, da ya jibanci al'amuranka a duniya da lahira, wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunta, da ya sanya ka mai albarka a duk inda ka kasance, wa an yaj'alaka mimman idza u'tiya shakara, ya sanya ka daga cikin waɗanda in an ba su za su gode, wa idza ibtuliya sabara, idan kuma an jarrabe su za su yi haƙuri, wa idza aznaba astaghfara, idan sun yi zunubi za su nemi gafarar zunubansu. Fa inna haula'i salasa, domin waɗannan abubuwa guda uku, sai ce fa inna haula'i salasa, domin waɗannan abubuwa guda uku, unwanu sa'ada, su ne abubuwa na jin daɗin rayuwa, ko kuma unwan suna daga cikin abubuwan da zai ba wa mutum jin daɗin rayuwa ya san me shi. Wannan muƙaddiman ba ƙaramin ilimi ne a cikin ta ba, wanda abinda muka sani kaɗan daga ciki, bari mu gwada bayaninsa insha Allah. Inda malam yake cewa as'alullah alkarim, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala mai karamci. Shi karamci din shine mai karamci, shine wanda yake bayarwa baya jin tsoron rowa, baya ba rowa kuma baya tunanin talauci. Ma'ana zai baka ya karrama ka, wannan in ya baka in ka tambaya kuma zai ƙara ma, ba zai ka tambaye shi ba zai hana ka ba, sai zamto wannan akwai karamci a tattare da shi. So Allah subhanahu wata'ala shine cikakken mai karamci, kuma rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, wace sifa ta al'arshi in tana ɗaya daga cikin abin da tafi komai daga cikin halittun Allah subhanahu wata'ala. Al'arshin Allah yana can saman saman komai, babu komai a sama da shi sai Allah subhanahu wata'ala. So sannan kuma shi in Allah subhanahu wata'ala ya girma al'arshi in, wanda sifa ta al'arshi in ta fi komai daga cikin girma na halittu, wanda in an ɗauki duniya da abin da ke duniyoyin nan guda bakwai, in an jefa a cikin kursiyu ko al'arshi, to yana nan abu ne wanda yake kamar ka ɗau dutse dai kawai a ce ƙarami ka jefa shi, ko wani warwaro ka jefa shi cikin fallelen daji. To don haka al'arshi ba ƙaramin al'amari ba ne, ƙato ne sosai, yana da girma. Allah subhanahu wa ta'ala halicce shi. So wannan shine ubangijin al'arshi wanda ya halicci dukkanin halittu, ya halicci dukkanin komai. To shine sai yake roƙa maka wannan mai karamcin, ubangijin da ya halicci wannan abu mai girma al'arshin, wanda Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ɗaukaka a saman shi wannan al'arshin, ya girma kuma al'arshin, sannan ya daidaita daidaito wanda ya dace da shi. Wannan shine aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, shine cewar Allah yana can sama, yana saman halittunsa, ya daidaita akan al'arshi ko kuma ya daidaita a saman al'arshi, ya ɗaukaka kuma ya daidaita, sannan daidaiton wanda ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. Iliminsa yana ko'ina, yana kallon mu duk abin da muke, yana sane. Ka ɓuya a lungu ne, a ina ne, ka shiga cikin ɗaki, Ka sha ruwa ko ka yi waye, ka fito ka nuna wa mutane cewar kana azumi, Allah subhanahu wataala duka ya sani. Abin da ke cikin zuciyanka da ka ɓoye, Allah subhanahu wataala ya sani, kasantuwar shi kuma yana sama, domin ilimin sa cikakkiyar ilimi ne. Kai iliminka shi kai iliminka gadarcece ne, yana nan daga iyaka abin da kake tare da shi ko kake kallo ko iyaka abin da ka wannan iliminka duk yanda kai a taƙaice yake. Sannan kuma Allah subhanahu wataala yake cewa abin da ya ba mu na ilimi kaɗan ne, wa ma utikum min al-ilmi illa qalila. Dan haka almalan sai yake roƙa maka, as'alullah alkarim, ina roƙa maka Allah mai karamci, rabbal arshil azim, ubangijan al'arshi wannan mai girma, an ya tawallaka fi duniya wal akhirah, da ya jibanci al'amuranka a nan duniya da kuma lahira. Idan ya zanto Allah shi ya jibanci al'amuranka a duniya da lahira, za ka yi rayuwanka cikin salama da cikin kwanciyar hankali. Sannan ka je ka lahira kuma baka da firkici, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wani tashin hankali da firkici baka da shi, baka da wani damuwa, saboda me? Allah ya jibanci al'amuranka. Ko a nan gurin idan gwamna ya ce ya tsaya a wani, sai ka kalli yana yin abubuwan da ya ga dama ko kuma yana yin abubuwa cikin kwanciyar hankali. So balle Allah subhanahu wata'ala wanda ya fi haka, walillahi al-masalul a'la. Don haka abin da yake da akwai shine wannan addu'a, addu'a ce mai girma, wanda kuma yana da kyau mu mu kiyaye ta wajen yi wa ƴan uwanmu. Sai Allah sai malam ya ci gaba da cewa wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunta, Allah ya sanya ka mai albarka a duk inda ka kasance. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kasantuwan shi annabin Allah, wanda kuma ruhun minhu, wanda halitta ne daga Allah subhanahu wata'ala da ya halicce shi ya sanya shi a cikin Nana Maryamu alaihi salatu wassalam. Tare da haka da baiwa da Allah ya masa, kasantuwar shi bawan Allah, duk da haka sai yake roƙon Allah ya sanya shi mai albarka a jinsu inda ya kasance. Wa an yaj'alani mubarakan aina ma kunta, wa ja'alani mubarakan aina ma kunta. Kaga yake roƙon shi ma kanshi Allah ya sanya shi mai albarka a duk inda ya kasance. So nan gurin sai malam yake sa ka kai ma ka kasance mai albarka. Da Allah ya sanya wa albarka a rayuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai zamto in ya shafi makaho yana warkewa, in yayi kaza yana kaza, in yaji yana wa'azi yana sauransu. Daga ƙarshe da suka zo za su kashe shi, sai Allah ya ɗauke shi. Wanda Annabi Isa, aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, mutum ne kuma annabi ne daga cikin annabawa, sannan bai mutu ba, yana sama, zai dawo kuma a ƙarshen duniya zai dawo, zai zo ya karasa shekarun da Allah ya kaddara mai, sannan ya yi aure, ya haihu, ya abubuwa da dama. Don haka wannan mun yarda da shi kuma mun yi imani da haka. Sai malam yake roƙa maka Allah ya sanya ka mai albarka a duk inda ka kasance. In ka zamto mai albarka a duk inda ka kasance, za ka yi amfani da wajen kuɗinka wajen taimakawa mutane, amfani da harshenka wajen hana su mummuna, wajen kwaɗaitar da su kyakkyawa, amfani da ƙarfinka wajen tallafawa abin da ba zai yiwu ba sai da ƙarfi, da ire-iren waɗannan ababe. So don haka wannan albarka a ciki, duk wanda zai zo baka nan ana neman ka, ka zo ana farin ciki, so ka zamto alamun mai albarka kenan. Sannan sai malam yake cewa wa an yaj'alaka mimman idza ubiya shakara, ya sanya ka daga cikin waɗanda idan an ba su za su gode. So da yawa akan samu mutane idan Allah ya azurta su da ƙaruwa ta haihuwa, ko ƙaruwa na aure, ko ƙaruwa na dukiya, ko buɗe shago ko wani abu, sai ka kalla madadin su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar baki da kuma aiki, zai zama ƙaulan wa amalan, sai zamto ana yin saɓanin haka. Idan mutum ya ba Allah ya bashi ƙaruwa ta aure, sai ya zamto tun kafin ku auren da kwana 5 yana can yana gidan fati, an yi kaza, an yi kaza. Wannan shine alamun gode wa Allah da suke nuna, wanda kuma ka gani saɓanin abin da musulunci ya koyar. So shi yasa Allah yake cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Sai zamto da yawa ire-iren waɗannan auren in an yi, sai kaga ana ta samun su fak, ana ta kawo maka ƙorafe-ƙorafe kala-kala, wanda zaka ga ire-iren wannan an kauce ma hanya. Ko da ba a samu wannan ƙorafe-ƙorafen ba, amma dai me ba daɗin zaman gidan, An riga an saba wa Allah, ko kuma ya zamto Allah yana muku talala ne, amma lokacin da ya kama ku kuma ku gagara kubucewa, inda Allah yake cewa inna Allah liyumli lizzalimina hatta idza akhadhahum lam yuflit. Domin idan Allah ya kama ka zai ma talala ne, kiwon ragon layye kenan. To don haka idan Allah ya baka ka gode masa, ka kyautata. In kai auren kana son tara jama'a yi waye, to sai ka je ka yi mai, ka haɗa walima, a dafa abinci, a yi kaza, a tara jama'a, gayyato adadin wanda za ka iya ciyarwa, a ba su abin su su ci, su ƙoshi, su gode wa Allah subhanahu wata'ala, su yi tafiyansu. To wannan shine abin da ake nema na walima. Bayan an tare, ango ya shiga gidansa, bayan kwanaki sai a zo a yi wannan walima. To amma ya zama na saɓanin haka, in mutum Allah ba shi shago sai a kira mawaka a can a yi waƙa, a yi wayi da sauransu. To wannan ka gani sai ya zamto mutane da yawa daga cikin jama'a ba sa godiya wa Allah subhanahu wataala, sai dai su butulce. To lalle azabar Allah mai raɗaɗi ne, in ma ya zama ya sami mutum a nan duniya ko kuma a nan lahira. Ɗan uwa, karatun aƙida wannan falala ce na karatun aƙida. Cikin komai da zaka yi zai saita maka rayuwanka, ya za a yi ka fitar da rayu, ka zama mai ƴanci, ka sami ƴanci naka na karan kanka. Duk cikin motsinka ka zamto me za ka yi wanda kai za ka yi rayuwa mai kyau, tsakaninka da Allah zai yi kyau, kuma tsakaninka da jama'a zai zama to normal. So za ka tafi kiliya tsakaninka da wannan. In sun saba ma ruwansu, in sun bi ka kuma ka gode wa Allah subhanahu wataala akan abin da yake ne daidai. Sai malam yake cewa idan tuliya sabara, idan kuma an jarrabce ka, ka zanto mai cikin masu haƙuri. Sau da yawa in Allah ya ba su, a lokacin da Allah ya ba su suka butulce masa, to talauci yana iya biyo baya, wanda da yawa daga cikin in ka leƙa layin unguwanku wanda suke da kuɗi shekara 20 baya, yanzu in ka leƙa ka kalla daga cikin masu kuɗin nan irin wannan ‘yan kaɗan ne masu wannan kuɗin. To kaga yanzu in ba su yi haƙuri ba, jarrabawa da ya same su sai a samu matsala. To wannan gurin ana so a yi haƙuri. Allah subhanahu wataala ce inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. In ka gagara haƙuri sai a samu matsala. Inna Allah yuwaffa, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ma'ana ana cika ladan masu haƙuri ba tare da wani ƙididdige lada ba, kawai za a cika musu ladansu. To me yake da akwai a kanka idan an jarrabe ka bayan dukiya ne, bayan ka samu dukiya ta ƙare, ko bayan ka samu lafiya, lafiya ya ƙare, ko an jarrabe ka a cikin gidanka dangane da 'ya'ya ko iyali da sauransu, abin da yake a kanka shine haƙuri. Matsala ta kasuwa, corona ta shigo, jarrabawa ne. Don abin da yake da akwai shi kenan, sai mutum ya zamto mai haƙuri, ya yarda da cewar wannan jarrabawa ne daga Allah subhanahu wataala. Sannan malam yake cewa idan aznaba astaghfara, idan kai zunubi sai ka nemi gafaran zunubanka. Istighfari malamai suke cewa ba sai lalle mutum ya samu mai ba. Istighfari ba sai kai zunubi za ka yi istighfari ba. Idan kai zunubi tuba ake so a yi. Tunda za ka yi san ala cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal muslimin. Kaga a nan gurin ku tuba sannan ku yi istighfari. Istighfari shi ana ne wanda zaka zo ƙananan abubuwa ne wanda zaka zo ka ta yi. Tuba kuma zaka yi ne daga ka kaurace mu wannan al'amari na zunubin da kake aikatawa. To shine sai malai yake cewa iza asna bastaghfara. Kuma waɗannan abubuwan da aka lissafo, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ana so ka yi su ne 100 fa bisa 100. To sai zama na kayi 50 bisa 100 ko kayi 60 bisa 100, ka ga har yanzu sauran me akwai matsala baka kawo su ba. To don haka shine ya anan gurin sai ka yi me, ka yi istighfari domin Allah subhanahu wata'ala ya cike maka gurbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rana yakan yi istighfari sau 70 ko sau 100, saboda me? Tare da haka kuma an gafarta mishi abin da zai yi da abin da kuma ya yi a baya. Allah subhanahu wata'ala ce ya gafarta masa. Har ma Aisha radiyallahu anha take cewa ya yake ba wa kanshi wahala alhali Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mishi abin da zai yi da abin da zai. Sai ce matafin ba kya so in zamto bawa mai godiya, afala ahabba an akuna abdan shakura. To ire-iren waɗannan abubuwa da yake da akwai istighfari ana neman shi a yawaita yi. Yanzu ka duba sallah, da ka shiga sallah kai ibada kai kana gamawa, amma abin da yake ka'ida shine sai aka ce kai istighfar guda uku: astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalal wal ikram.
Kaga wannan kenan, sallah kai sai aka ce kai istighfari. Kaga da zunubi kai fa shine ya ce maka tuba. Wannan sallah kaga ibada, so ana neman ka yawaita yin istighfari. So kaga wannan abubuwa guda uku shine ce fa inna haula thalatha unwanu sa'ada. Waɗannan abubuwa guda uku suna daga cikin unwan, nau'uka na jin daɗin rayuwa, wanda in mutum ya kasance yana yi zai samu jin daɗin rayuwa. So da wannan fa kun gani ƴan uwa ake nema a ce mutum ya samu waraka. So da in ba ta karatun tauhidin ba, ba zai samu irin wasu abubuwa da ba har ya tsaya ya fahimce su. So da wannan ne za a kawo maka hadisin a ɗaura ma shi akan ƙa'ida, a cire maka matsala ta aqida, a cire ma ta fiqhu, a cire ma ta sira, a cire ma ta hikima da sauransu. Malam ya ci gaba da cewa i'lam arshadaka Allahu li da'atihi, Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da kai da yi masa da'a. Annal hanifiyyata millata Ibrahim, ya ce lalle abin da ake cewa hanifiyya ita ce millata Ibrahim, hanyar Annabi Ibrahim, miƙaƙƙiyar hanya ce, lailuha ka nahariha la yaziguha illa halik, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa daranta da rananta, daranta kamar rananta ne, la yazigu anha illa halik, ba wanda zai karkace ma wannan hanyar face sai ya halaka. Millata Ibrahim ta zo a cikin Qur'ani da dama, Allah subhanahu wataala ya faɗe su. Wattaba'u, yake cewa a bibbi hanya Annabi Ibrahim kaza kaza, wa ma kana minal mushrikin da sauran abubuwa. Shine sai yake cewa millata Ibrahim shine abin da ake nufi an ta'budallaha wahdahu mukhlishan lahu ad, ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala wahdahu shi kadai, mukhlisan kana mai kyau tsarkake shi da bauta, lahu ad, addinin ka kuma ya zanto a gare shi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ya ce ban halicci aljannu da mutane ba sai dan su bauta mu. Wannan shine manufar halittan bayi. Ba ma cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da daraja, bal a cikin ibadu, a cikin bayi na Allah subhanahu wataala ba wanda yafi Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Amma tare da haka abubuwa da ake kakawa na ƙarerake da sauransu da ake cewa an yi duniya dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba gaskiya ba ne. Don da zaka tikiye shi a kai ba zai kawo mana shi ingantacciya ba. So kuma shi addinin nan baya buƙatar ragi ko ƙari. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da ku, ku tsaya ana. Inda bai tsayar da ku ba kuma kar ku tsaya. Dan haka ba haka ake so ba. Abinda annabin ya karantar shi ake so ka karantar, ba ai ƙarin ka ba ko ra'ayinka. Lalle annabi yana daraja, amma kuma a ce darajar shi ne kaza kaza bai ƙarya ne. Shi yasa a hadisin Ali bin Abi Talib da hadisin Usman bin Affan da Umar bin Khattab, haka ma Abubakar bin Abu Talib, Abubakar radiyallahu anhu, haka Muslim ya kawo ruwayan Ali bin Abu Talib cikin muqaddima cewa bayan kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, duk wanda ya jingina ƙarya a gare ni to ya tanadi makomansa a wuta. So ya za ka yi da ƙarerraki da za ka jingina wa annabi alhali bai faɗa ba, kai kuma ka faɗa don soyayya ko kuma don wani? Don haka mu kula, an halicci duniya da lahira ne don a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an turo shi gare mu a matsayin manzo wanda yake annabi, wanda mu bi shi sai mu tsira, in ba mu bi shi ba kuma ba za mu tsira ba. Wannan shi ne. To dole duk abin da za ka yi don addini, ka koyi addini ko ka bi hanyar addini, dole ta karantarwan annabin za ka bi. So wannan shine, in ka bi sai ka tsira, amma in baka haka ba kuma sai ka samu matsala. To wannan kenan. Haka abin da zaka fassara hanifiya shine musulunci. Musuluncin kuma ma'anarta shine ka bauta wa Allah subhanahu wataala shi kadai, kana mai tsarkake shi da bauta. Shine sai ce fa idza arafta anna Allah khalaqaka li ibadatihi, to idan ka san cewar fa Allah ya halicce ka ne dan ka bauta masa, fa'alam, to ka fa sani anna al-ibada la tusamma ibada, ibada ba a ce mata ibada illa ma'a tauhid, sai ta kasance tare da tauhidi. Kama anna salata la tusamma salatan illa ma'a tahara, kamar yadda sallah ba ta zamantowa ta sallah sai an yi ɗahara, sai ta kasance tare da ɗahara. Yanzu in mutum zai je yi sallah ba tare da ɗahara ba, sallar shi ba ta karɓu ba. Mutum ya yi janaba bai yi wanka ba, bai da sallah in ba wani laluri ba. In mutum zai yi sallah ya je ya ƙi fitsari ko ya kashi, Bai wanke ba, ya je ko bai tsarki ba umuman, to wannan bai da sallah. To don haka abin da yake da akwai shine ana abin da malam yake so gaya ma cewar fa lalle ita ibada, ita tauhidi tana matsayin tsarki ne. Idan mutum bai da tauhidi, ko ya yi ibadan ba za a karɓa ba. Idan kuma ya mutu a haka, to Allah fa ba zai shigar da shi aljanna ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Domin Allah subhanahu wataala yana gafarta wasu zunubai ne, amma baya gafarta zunubin da yake na shirka mutum ya mutu yana yi. Dan haka wuta kawai, kamar yadda ya zo a suratul Nisa'i, Allah subhanahu wataala ya faɗa cewar inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To dan haka ɗan uwa, abin da yake da akwai, ita ibada ba za ta karɓu ba sai da ingantacciyar tauhidi, kamar yadda sallah ba ta karɓuwa sai da ɗahara. So shi kuma Allah subhanahu yake cewa qad aflaha man zakkaha. Lalle Allah subhanahu wataala yake cewa ya rabauta wanda ya tsarkake zuciyar shi daga shirka da bid'o'i, babu wayannan, to lalle ya rabauta. So dan haka sai zamto mishi sakamakon shi aljanna. Anan ya kamata mu dasa aya. In Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu karasa muqaddima, in ya so sai mu shiga ka'ida ta farko. Wannan duka malam ya fara ne a matsayin muqaddima wanda zai baka dama ka san mene littafin, kuma ka fahimci me saƙon da ake so a isar da kai, kuma dukkan wasu littafan da za su biyo baya ya zamto me an fahimce su, saboda Allah riga ya buɗe ma zukatanka tun farko, tun da in Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'an da shi malam yi ma, to wannan zai zamto ka fahimci me saƙonnin yake kasancewa da. Muna godiya da Allah subhanahu wataala da ya halicce mu cikin mutane, kuma a cikin wannan zamani na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya tabbatar da mu akan karatun aqida da aiki da shi, da karatun hadisi da aiki da shi, da karatun addini ga baki ɗayan shi da aiki da shi, da kuma kiran mutane zuwa gare shi. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya cika mana ladan mu, ya taimake mu, ya agaza mana cikin abin da ba za mu iya ba, ya taimake mu, ya kuma gafarta mana zunubanmu. Wannan saƙo yana zuwa muku ne daga zauren Alkhulafa'ur Rashidin ala manhaj salaf salih a nan WhatsApp da kuma Facebook da abin da ya shafi Telegram da kuma wani shashi nata na YouTube. Mun gode, sai an jima. Da darasinmu na gaba idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.